Yayin da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yake miƙa wa Sheikh Kabiru Gombe lambar yabo da aka bashi, ya bayyana cewa shehin malamin ya daɗe yana yi wa addinin Islama hidima ta hanyar karantar da al'umma da kuma kira ga waɗanda ba musulmi ba da shiga cikin addinin. Gwamna Ganduje haka zalika ya tabbatar da cewa zai gina makaranta wanda zai sanya mata sunan shehin malamin. Haka kuma malamin ya samu yabo da kuma jinjinawa daga gurin mutane da dama waɗanda suka halarci taron.
Ciki wanda muka zo domin mu taya ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu, abokin da'awarmu, Sheikh Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, murnar irin wannan gagarumar nasara da Allah ya bashi. Ba shakka wannan yana daga cikin albishirin da Allah Ta'ala yake wa mutum akan ayyukan da yake yi na alkhairi. Bai yi dan a yabe shi ba, bai yi dan a koɗa shi ba, bai yi dan a san shi ba, amma Allah Ubangiji yake ɗaga darajarsa, yake ɗaga sunansa, kuma sakamakon darajar da Allah Ta'ala ya ɗaga tasa, kuna ji da baki kunnanku waɗannan bayan Allah waɗanda ba ma addinin mu ɗaya da su ba, amma suka yi kira wannan organization namu a matsayin greatest wato organization na musulunci da ake da shi a Afirka gaba ɗaya, kuma suka faɗi irin aikace-aikacen da wannan organization yake yi, musamman ta hanyar shi Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Muna taya shi murna, muna kuma taya kanmu murna, muna taya shugabanninmu da ƙungiyarmu murna akan wannan nasara da Allah Ta'ala ya bamu ta hanyar wannan bawan Allah wanda ya bada rayuwarsa gabaki ɗaya ga wannan addini namu da kuma zaman lafiyar al'ummarmu, musamman matasa.
Wannan taro da aka yi yau na karrama Dr. Sheikh Kabiru Haruna Gombe, to muna farin ciki ko muna cikin jin daɗi da annashawa. Wannan fil da aka bashi ko wannan karramawa da aka masa, an yi shi a daidai. Malam Kabiru Gombe a sanin kowa ne, wato malami ne na addinin Musulunci a Najeriya. Kuma da'awarsa ta wuce Najeriya kaɗai, ta shiga Afirka, ta bar Afirka, ta koma duniya baki ɗaya. Kun hanga a baya kamin wannan cuta na coronavirus ya yi yawon ƙasashe daban-daban, shi da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau suna da'awa akan kitabu wa sunna. To based on wannan, a madadin wannan ne wannan ƙungiya ta hango, ta lalabo, ta gano cewa kai, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe mutumin kirki ne, wato mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai haɗa zaman lafiya, mutum ne wanda baya zagin kowa. Duk abin da ka ji ya ambata, to ya ambata shi ne akan kitabu wa sunna.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya tara mu a wannan muhimmin taro domin shaida ainihin ba da lambar girmamawa da wannan ƙungiya ta yi ga ɗaya daga cikin sakataren mu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, na bashi wannan ainihin shaida ta ɗaya daga cikin waɗanda suke wa'azi akan abin da ya shafi zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Alhamdulillah, lallai wannan rana ce wadda take ranar farin ciki wanda ba za mu manta da ita ba. Kuma a wannan rana an karrama malaminmu, uba gare mu, wanda wannan yana nuna mana cewa Allah ya karɓi abin da yake yi. Domin idan Allah ya anshi abin da kake yi, sai ya so ka kuma sai ya shaida a bayan ƙasa, bayan Allah su so ka. Ga shi yanzu an buɗe cibiya wadda take Muhammad Kabiru Gombe Center for Religious Diversity, Ethics and Peace Studies. Wanda wannan ba ƙaramar ci gaba ne da karramawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa. Mu a matsayin mu na ɗalibai muna farin ciki, muna farin ciki, muna farin ciki, muna godiya ga Allah.
Taron dai ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin Izala ta Najeriya da gwamnoni da dai sauran manyan baƙi. Aisha Abbas Inuwa daga birnin Abuja a cikin shirin Taskar.